Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan channel namu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin, wacce nake gabatar da shiri a cikin wannan channel. To, yau ina tafe da wani al'amari da ya addabi al'umma, ko in ce ya addabi ma'aurata, saboda ana yawan samun matsaloli a kai. Kullum dai matsalolinmu muke tattaunawa da abin da yanda za mu yi mu magance su. Yau matsalar ta daban ce, matsala ne akan raba hidindimin gida tsakanin miji da mata, wanda ake cewa 50-50 kenan ko? Hidimar gida, a ce mace za ta yi, mata za ta yi kashi 50, miji zai yi kashi 50. Da yawa daga cikin auratayya yanzu ana samun haka. Ƙorafin da ake samu shine wasu matan suna ganin ai bai kamata kana auren su a ce su suna yin wani abu na hidiman gida ba da abin da suke samu ko menene. A wannan bidiyo zan yi ƙoƙari in yi ma mata adalci, in kuma yi miji adalci iya ƙoƙarina. Na farko dai, miji shine aka sani da ɗaukan ragamar gida duka, in yana da iyaye, ƙanne, mata, 'ya'ya da sauransu. Mace ba a santa da wannan a musulunce, mace ba a santa da wani hidimar gida ba wanda ya wuce aikace-aikace da kula da tarbiyyan yara. To, Allah ya kawo mu wani zamani ne yanzu wanda matan suna yin karatu, ana samu kuma a fita a nema. Islamically, wannan fita office, aiki, sana'a, kasuwa da sauransu da mata suke yi ba abu ne wanda musulunci ya yarda da shi ba gaskiya. Ba abu ne wanda musulunci ya yarda da shi ba, amma tunda abin ya zo da zamani, kana ganin in ka zauna a gidan kaman ka yi babu laifi idan mace za ta fita ta kare mutuncin kanta, ya zama ta kare mutuncin kanta, ta kare mutuncin iyayenta, na 'ya'yanta da na shi kanshi mijin, babu laifi wannan. Amma maganan ɗaukan hidimar ragamar gida, namiji aka sani da wannan, saboda a musulunci idan aka ce an baka mata, shi yasa in an zo ɗaura aure ake cewa da cinta da shanta, tufatarwanta, wurin zama da iliminta ya tashi daga kan iyayenta ya koma kan miji. Abin da ake nufi kenan, dole za ka ɗauki ɗawainiyanta ga baki ɗaya. Yawwa, haƙƙinta ne ka biya mata duk wani buƙata na rayuwa